Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri littafi ne na shahararriyar marubuciya, wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sallama nake yi.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Muhammad ya dubi ya Jamilu ya ce, "Yau kai ma ka fito da wuri." Jamilu ya ce masa, "Jiya ban yi bacci ba saboda takaicin Maryam." Muhammad ya ce masa, "Ni da na zo gidan ma ban ma neme ta ba, ko ganin ta ban yi ba." Ya Jamilu ya amsa masa, "Ita dai ta sani. Ni bari mu wuce da Faruk, dan Allah ku fito da wuri." Muhammad ya ce masa, "Ga manan za mu taho insha Allah, da Jabir ya fito ni ma zan shiga in yi wanka sai mu taho." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Jamilu ya ce musu, "To shikenan, sai kun taho." Jamilu ya fito daga ɗakin su Mu'azzam ya nufo gurin su Amma, inda ya ce ma Amma, "To ni zan wuce." Suka yi sallama, Jamilu ya nufi hanyar waje. Fitar Jamilu ƙofar gida kenan, yana fita Mu'azzam kuma yana tsayawa a mota. Jamilu ya nufe shi tare da faɗin, "A'a, yau kai ne kuma a hanya haka?" Mu'azzam ya fito da kaftani doguwa faraƙar mai shegen tsada. Wuyan rigar da tsintsiyar hannun rigar da gaban rigar sun sha aiki mai matuƙar kyau. An yi musu wannan aiki ne da zare mai launin ruwan ƙasa. Ita kanta hular Mu'azzam an saka ta ne da irin zaren da aka yi aikin wuyan rigarsa. Haka kuma takalmin Mu'azzam sau ciki ne, shi ma mai launin ruwan ƙasa. Mu'azzam dai kyakkyawa ne mai cike da kwarjinin kuɗi. Fatar jikin Mu'azzam kaɗai idan ka kalla ka san cewa Mu'azzam yana cikin hutu. Nan take Jamilu ya ƙarasa zuwa gurin Mu'azzam yayin da suka yi masabaha da Jamilu da tattausan hannunsa. Jamilu ya ce masa, "Mashiga ciki, baba yana nan bai fita ba." Mu'azzam ya amsa masa, "Yauwa, dama na shaida masa tun kafin na fito, na gaya masa ina hanya."
Kina san ta mai yasa ke ba kya fito ba ki tambaya.
Cikin zaure suka ci karo da Faruku ya fito daga cikin gida. Faruku ne ya koma ya sallama da su Amma, inda shi ma ya juya ya bi su bayan da suka gama gaisawa. Shi kansa Faruku ji yake yi a ransa ya fi kowa jin haushin Maryam. Juyawa suka yi suna tafe zuwa cikin gida. Ya Jamilu yana fira da shi yana faɗin, "Ashe wannan sakaryar abin da ta yi kenan." Mu'azzam ya amsa masa cewa ba sakarci ba ne, don tana da hujjarta. Shi yasa ban so da kada ke ta ba, domin ka ɗauki haƙƙinta. Ya Jamilu ya ce masa, "Kai dai kawai kana son Maryam da yawa. Wannan dalilin ne yasa har baka iya nuna mata kuskurenta." Daidai wannan lokaci ne suka isa zuwa cikin tsakar gidan, dalilin da ya jawo Mu'azzam bai sami damar bashi amsa ba. Jabiru ne yake zaune a tsakar gidan yana yin kari.
Ko malatin da bai misaltu sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na.
Can gefe kuma Muhammad ne yake famar tazarar kansa. Dukkaninsu suka nufo gurin Mu'azzam suna gaida shi cikin girmamawa. Mahaifinsu ne ya fito daga cikin ɗaki yana faɗin, "Ka iso kenan Ibrahim?" Mu'azzam ya amsa masa, "Eh, na iso baba." Amma ce ta fito daga cikin ɗaki hannunta riƙe da tabarma tana faɗin, "Sannu da zuwa Mu'azzam." Ya Jamilu ne ya karɓi tabarmar yana ƙoƙarin shimfiɗa masa. Shi kuwa Mu'azzam waige-waige ke ta yi ko zai ga masoyiyar matar tasa. Bayan sun zauna ne Mu'azzam ya gaida sarkan nasa cikin girmamawa. Amma ta tashi ta kawo masa abin kari. Faruku ne ya amsa ya ajiye a gaban Mu'azzam. Shi kuwa Mu'azzam ko duban kwanukan abincin bai ba saboda sam baya tare da yunwa. Ba dan ya ci wani abu ba, sai dan kawai abincin baya gabansa. Mahaifin ne ya fara magana inda ya soma da cewa,
Amma da sanya harbe ni na ji ruhin jiki da rauni domin kalar shigarta ta har da.
"Wannan yarinyar ta je ta yi rashin hankali ko Ibrahim?" Ba tare da ya jira amsa ba ya ci gaba da cewa, "Idan banda sakarci har ki je ki matsa a sake ki kuma ki dawo kina faɗa." Mu'azzam ya ɗan waiwaiga tare da faɗin, "Ina Maryam ɗin ne?" Amma ta bashi amsa, "Ai tana ji. Ba ta yi niyyar fitowa ba ne kawai." Tabbas Maryam tana jin su, don haka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta fito. San Mu'azzam ba a wannan ɗakin ya zaci ganin Maryam ba. Dan shi Mu'azzam ɗakin Amma yake ta kallo.
Dan ya riga ya san cewa idan ta zo yin wani sha'ani ko kuma ta zo ganin gida, a nan take sauka. Amma sai ya ga Maryam ta fito daga cikin ɗakin da shi ya san tarkace ake zubawa. Ita ma tunda ta fito Mu'azzam kawai take ta kallo, domin jiya kawai zuwa yau har ya yi mata wata muguwar rama sosai. Ta zauna can gefe tare da sunkuyar da kai. Mu'azzam ji yake yi tamkar ya tashi ya je ya rungume ta. Duk ta bi ta yamutse, bai saba ganin mai ranci a haka ba. Sam baya son ganin ta a cikin damuwa. Tambayar ta Mu'azzam yayi, ya ce mata, "Kin ci abinci kuwa?"
Rabo na ƙauna inda rai shi ba zai gushe ba.
Ta kalle shi, idanunta suka soma zubar da hawaye. Tsam Mu'azzam ya tashi ya koma dab da ita ya tsugunna. Ya shirinki Maryam. Ya ɗago fuskarta tare da saka babban ɗan yatsansa yana share mata hawaye. Wani irin haushi ne ya cika Yaya Jamilu da Yaya Faruku. Mahaifinta wanda kunya ta kama shi ya ce, "Mu'azzam, ina ce ka zo ku tafi ne. To mu za mu fita kasuwarmu." Mu'azzam ya dubi surukinsa sannan ya gyara zama. Ya ce, "Baba, ne na zo ne in roƙe ku sannan in nemi alfarmarku. Don Allah kar ku takurawa Maryam kan cewa sai ta koma gidana. Domin kuwa tana da hujja mai ƙarfi wadda ko a gaban shari'a za a bata takardarta. Idan Maryam ta yi ra'ayi da kanta ta dawo, to ni zan fi kowa son hakan." Ran mahaifin ya soma ɓaci ya ce, "To wai ita wannan hujjar a faɗa mana ita mana muji." Faruku ya miƙe ya fice ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Jamilu ya ce, "Ai shi ne, ku faɗi hujjar mu ji. In na uzuri ne ai sai mu mata uzuri. Ba shi kenan ba?" Jamilu ya ce, "Baba, shi aure da mutuwa da haihuwa duk lokaci ne, haka ma mutuwar aure. Ina so ku ƙaddara cewa rabuwarmu lokaci ne ya zo." Mahaifin nata ya miƙe cikin matsanancin ɓacin rai.
Da zan gaya ma ba fata suniya ba zan ma abin gare ni farau shi yake.
Tare da ci gaba da magana cikin fishi, "Tunda kai ma son zuciyar tata kake bi, kawai kuna ta kiran hujja kun kasa faɗinta. Na gane ba ku da hujjar. To ina so in gaya muku cewa a gidan nan ba ni da masaukinta, sannan kuma ta nemi wani uban ba ni ba. In kuma ba haka ba ta faɗi hujjar tata. In ji rashin ji ne ko sha." Cikin rawar murya Mu'azzam ya ci gaba da magana yana cewa, "Ka yi haƙuri baba, ku taya mu da addu'a Allah ya sa muna da rabon sake ci gaba da zama." Mahaifin ya shuri takalmansa ya saka, ya dubi mahaifiyar tasu tare da faɗin, "Uwar gida, ni sai na dawo." Amma ta ce, "To Allah ya tsare." Ya fita ya tafiyarsa.
Gari na damana.
Jamilu ne ya dubi Mu'azzam tare da ci gaba da magana inda yake ce masa, "Gaskiya Mu'azzam, ni ka bani haushi, sannan kuma ka bani kunya. Ka tsaya ka biye ma yarinya tana nema ta zamar da kai sakarai, zuwanka ai ba shi da wani amfani." Ya Jamilu ya miƙe tare da faɗin, "Nima zan tafi kasuwa." Su Muhammad ma daga ɗakinsu haushi ya ishe su. Babu kamar Muhammad wanda dama shine sakonta, ba wani shiri suke yi ba kasancewar shi take bi a haihuwa. Jabiru kuma shine autansu. Amma ma ta tashi ta shige ɗaki. Aka bar masoyan su su biyu sun yi jugum suna kallon junansu. Cikin matsananciyar damuwa ta miƙe, shi ma ya miƙe suka nufi ɗakin tarkace, wanda a yanzu yake son zama ɗakinta. Yana shiga ya bi ɗakin da kallo.
Mata kiraye mu bai ɗaya.
"Amma dai ba nan ne ɗakin ki ba ko?" Cikin rawar murya Maryam ta ce masa, "A nan na kwana." Mu'azzam ya rintse idanunsa na ‘yan daƙiƙai, sannan daga baya ya sake buɗe su. Tausayin Maryam kawai yake ji. Mu'azzam ya cire hularsa sannan ya fara kunce agogo. "Mu fita da kayan nan sai mu share ɗakin. Sannan sai in je in siyo miki katifa ko?" Maryam ta amsa masa, "A'a, gaskiya ka bar shi kawai. Saboda gaskiya ni yanzu damuwar da mahaifana suke ciki da ‘yan uwana ta fi damuna." Mu'azzam ya amsa mata, "Ki kwantar da hankalinki, za su huce insha Allahu." Ya tattare hannun rigarsa ya soma fitar da kayan. Maryam ta ce masa, "Ka bar su, za ka ɓata jikinka." Mu'azzam ya ce mata, "Maryam kenan, zuciyata fa a ɓace take, dan jikina ya ɓaci har wani abu ne, babu tsaro ga lafiyarki matsawar kina kwana a cikin wannan ɗakin." Ganin cewa Mu'azzam ya ƙi ya daina kwashe kayan, Wannan dalili ne sanya Maryam ita ma ta shiga taya shi. Gaba ɗaya har suka kwashe kayan suka share ɗakin.
Sallama nake yi, sallamar so irin ta ƙauna gare ki ya abar so.
Amma wadda ke ta aikinta bata ko kula su ba. Sun yi aiki zukatansu cike da damuwa. Maryam ta cire ɗan kwalinta tana kakkaɓe masa jikinsa. Ya ce, "Maryam, ɗauko mayafinki mu je mu dawo." Maryam ta tambaye shi ina. Ya ce mata siyan katifarki. Maryam ta ce masa, "Kana ganin zaman gidan nan zai yi min? Ka faje furucin da baba yayi." Mu'azzam ya ce mata ɓacin rai ne. Ai ina tabbatar miki ba zan bar gidan nan ba har sai na tabbatar da cewa sun huce. Ma'azam ya ce mata karki damu, saka hijabinki mu je. Maryam ta buɗe akwatinta ta ɗauko jallabiya da mayafinta ta saka. Sannan ta ce masa haka yayi ko in ɗan wanke jikina. Ma'azam ya matso ya ɗaga haɓarta tare da faɗin a kowane yanayi kina yi min kyau Maryam. Mu je kawai. A daidai lokacin da su Ma'azam suka fito, Amma tana cikin ɗaki. Koda ta leƙa ta gaya wa Amma sun fita, Ammar bata tanka ba. Ita a zuciyarta ma cewa ta yi Allah ya sa daga can can. Ni na taɓa jin irin wannan aiki. Ko a cikin shafa labari shuni ban taɓa jin irin wannan saki ba. ATM suka soma zuwa don Mu'azzam ya ciro kuɗi. Wani gidan cin abinci suka nufa ba tare da ya nemi shawararsu ba ya musu odar shayi don su warware hanjinsu kafin su ci abinci. Duk ba su ƙi cin abincin ba saboda tun jiya suna tare da yunwa. Ita kuwa yunwa dama ba ƙanwar uwa ba ce bare ta raga masu. Sai da suka ci abincin suka yi ƙyat sannan ya ce mata mu je in siyo miki duk abin da kike buƙata. Ba ta yi masa musu ba kasancewar ba ta son yin jayayya da shi. Wani sito suka dosa inda suka je suka sai gado da tarkacensa.
Ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zauto. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai.
Mu'azzam ya so ta zaɓa amma ta ce masa sam. Ita bata ƙi ta ci gaba da kwanciya a ƙasa ba, domin babu wani abu da yake burge ta yanzu a cikin duniya. Don ko ta zaɓa ita ɗaya za ta kwanta a kan gadon ba tare da shi ba, ba kuma tare da ɗanta ba. Ya dafa hannunta tare da faɗin kada ki damu mai. Gadonmu yana nan yana jiranki duk lokacin da kika canza shawara. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna subscribe akan Algaita Media sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Labila ce ta kalle ni, na ji ƙaunar ta ta shige ni, amma da sanya harbe ni na ji.